Gashi nan insha Allah mun dawo bayan hutu, mu zo mu ci gaba da zamanmu akan bata rai kan Imam Hussein. Dazu mun yi magana akan kaman manzon Allah da alayensa da Fatimatu Zahra da sauransu, su duka sun nuna bata rai akan Imam Hussein alaihim salam. Yanzu mu mutanen da muka zama masu mabiya ga Ahlul Bait, mu musulmai da muke son mu nuna damuwanmu da bata mu zuwa ga Imam Hussein, mi muke za mu samu ciki, mi za mu samu cikin wannan? Saboda me yasa nake kawo ga tambaya? Manzon Allah da alayensa in su sun nuna bata rai akan Imam Hussein, mun ga kamar su tun da mutanen da Allah ba su da zunubi, Allah ya nuna kamar su masu aljanna ne, kuma suna cikin aljanna da yake sama mafi kowane mutum daga cikin aljanna. Yanzu mu musulmai da mu masu biye-biyen Ahlul Bait, in muka zo muka zama muna nuna bata mu akan Imam Hussein, wani amfani zai dawo a kanmu? Amfanin da zai dawo a kanmu da yawa ne. Amfani inda zai dawo a kanmu mu zama mu nuna bata rai a kan Imamu Hussein ba ƙarami ba ne. Muka duba ranar farkon da muka zama, mun kawo ayoyin da ke nuna kaman wa man yu'azzimu sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda ke azzama, yani alamomin da Allah ya aje muna, mu bi kai waɗannan alamomi mu kai kan Allah. Allah wai waɗannan yana nuna mai tsoron Allah, yana nuna imani. Don shi inda ba ta rai ya zamanto cikin sha'airullah, kamar yadda manzon Allah ya nuna muna, kamar yadda muka fada, kamar manzon Allah ya nuna ba ta rai kuma ya umurce mu kamar mu nuna ba ta rai mu, dole zai zamanto cikin sha'airullah. Don shi farko mutum ya je ya zama yana tunani, yana kuka kan Imam Hussein, ko ya sa bakaken kaya kan Imam Hussein, wannan kuma yana nuna tsoron Allah, kuma yana nuna kamar mutum na azzama waɗannan alamomin da ke bar mutum ya zamanto ya kusanta da Allah subhanahu wa ta'ala. Don shi mahallin shahid wadanga maganganu shine ayan da muka karanta na farko, wa man yu'azzimu sha'airillah. Na biyu, akwai ruwaya da aka nakalo daga Imam Ja'far Sadiq alayhi salam. Imam Ja'far Sadiq akan wanga mi ya faɗi? Imam Ja'far Sadiq ya fira da cikin sahabensa. Akwai wani sahabin Imam Ja'far Sadiq ana ce mai Fudail bin Faddala. Fudail bin Faddala yana cikin makusanta Imam Ja'far Sadiq. Mi Imam Ja'far Sadiq ya tambaye shi, atajlisun wa tuhaddithun? Shin kuna zama cikin zamanku kuna fira? She Fudail ya ce, wakala na'am. She ce eh, muna zama muna fira. She Imam ya sunan shi Imam Ja'far Sadiq ya ce, inna tilkal majalis uhibbuha hayyuha. Zaman da kuke yin ga, ina son waɗannan zama sosai sosai. Don shi ku yi ta rayar da waɗannan zaman, ku yi ta rayar da shi, yani kar ku bar waɗannan zama ya mutu. Kowane lokaci ku yi ta rayar da shi, yani ku yi ta sa mai rai, ku yi ta bar yana zamanto babba. She ce wai mi uhibbuha fahyuha. She ce mi rahimallahu man ahya amrana. Allah ya rahamshe duk wanda ya rayar da lamarin Ahlul Bait alaihim salam. Allah ya rahamshe duk wanda ya rayar da lamarin Ahlul Bait alaihim salam. Rahimallahu man ahya amrana ya Fudail. Man zakarana, duk wanda ya tuna da mu, au zukirna indahu, Au an tunasar da shi ko an kira sunanakinmu a wurinsa. Fa kharaja min ainihi mithli jinahu dhibab. She daga idonsa wani ƙaramin hawaye iyakacin bai kai, ya sunan shi, wai jina, kafadan, ya sunan shi, kuda. Wai yani wannan hawayen da zai fito idon shi nan, yani in ya ji ko ya tuna ga Ahlul Bait lamarinsu, she wata hawaye ya fito mai, wannan hawayen nan bai kai mikdarinsa ya yi ko bai kai kafadan, ya sunan shi, kuda ba. Gafarallahu lahu dhunubahu. Allah ya yafe mai duk zunuban shi duka. Wa kanat akthar min zubdil bahar. Ko zunubin nan ya yawa kamar ruwa teku, yani sea, bahar, ma'ul bahar. Ko ya zunubin yake, yani tunasarwa da Ahlul Bait, ko wani ya zakara Ahlul Bait, she ya tuna lamarin Ahlul Bait, she ya dan yi hawaye kadan, hawayen nan kankani sosai, Allah ya yafe zunuban shi duka, ko ya zunuban suke. Wanga magana Imam Ja'far Sadiq ya kawo muna daga Bihar al-Anwar, jildi 44, safaha 20 da 82. Wanga magana daga, ya sunan shi, Imam Ja'far Sadiq ya nakalo a wurin, ya sunan shi, ya yi maganan da yi ma, ya sunan shi, Fudail akan waɗanda suka zama suka rayar da lamarin Ahlul Bait. Sai aka tambaye shi, ma amrukum yahzanuna li huznina, suna bakin ciki da bakin ciki, in kuma muna cikin farin ciki, su ma suna cikin farin ciki. Don shi wanga yana nuna muna kaman nuna bakin ciki a zuwa, ya sunan shi, Imamul Hussein, wani abu ne yana da lada, kuma yana cikin alamomin Allah da ke bar mutum yana kusanta ga Allah, kuma wanga zai bar mutum ya bi kai ya shiga aljanna, saboda ya nuna biyayya kuma ya nuna damuwa ga abin da ya samu Ahlul Bait alaihimussalam. Don shi wanda ya samu zama ya nuna ga damuwan shi zuwa ga Ahlul Bait, Allah ya nuna mai, Allah ya rahamshe shi. Aka ce rahimahullah. Wani lokaci aka ce Allah ya rahamshe shi, she muna tunani kamar wanda ya rasu nan shi kada ke neman Rahman Allah. A mutum ma wanda ke rayuwa ya fi neman Rahman Allah da wanda ya rasu. Saboda wanda ke rai ya nemi Rahman Allah a duniyan ga, Allah ya nuna mai hanya, ya aikata ayyuka masu kyau, lokacin nan bayan rasuwan shi kaga ya samu hanya shiga aljanna. Don shi aka ce Rahman Allah, kar mu yi ta tunani kamar duk wanda ya rasu, wanda ya je lahira, shi kada ke neman Rahman Allah. Na hatta mun da muke rayuwan ga, ya kamata mu zamanto muna cikin Rahman Allah, saboda Alkur'ani ya ce ma manzon Allah kaman rahmatan lil alamin, an aiko shi ne rahma gare mu. Don shi kuka akan Imam Hussein ko nuna damuwa akan Imam Hussein, insha Allah wannan wata rahma ne da Allah zai nuna a kanmu. Don shi daga farkon maganarmu har zuwa yanzu, abinda muka yi muka tabbatar da shi shine nuna damuwa, bakin ciki akan Imam Hussein wani abu ne da addinin Musulunci ya halalta, wani abu ne da manzon Allah da kanshi ya nuna damuwa, wani abu ne da manzon Allah da alayensa suka umurce mu kamar mu yan baya kuma mu zauna mu nuna damuwanmu ga Allah. In muka nuna damuwan ga Allah subhanahu wa ta'ala, muka nuna damuwa, muka rayar da lamarin Ahlul Bait alaihimussalam, wannan Allah zai ji tausanmu, ya yafe muna zunubanmu duka, ya so ya hada mu da Ahlul Bait alaihimussalam. Don shi ƙarshen maganarmu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, kamar maganganun da muka yin ga, Allah ya sa amfani kai, Allah ya sa mun da muke yi ya muna amfani. Allah ya sa kun da kuke sauraren mu, kuke ji kuma ya muna amfani. Duk wata damuwa da mutum ke da shi a rayuwan shi, da albarkacin Ahlul Bait, insha Allah, Allah ya biya bukatan kowa, kuma ya yi ma kowa abin da ya dace a nan ga duniya da lahira. She za mu saya nan ga da ƙarshen maganarmu akan wannan bacin rai kan Imam Hussein. Insha Allah muna fata Allah ya kuma hada mu akan wani lokaci, akan wata mada daban, akan ya sunan shi Imam Hussein, saboda mun tun ce kamar za mu yi batun bata rai, she mu yi batun kuka. Insha Allah, Allah ya yarda, cikin zaman mu mai zuwa, insha Allah za mu yi batun kuka. Muna fata mu kuma hadu da ku lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.